Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin Fahimta Fuska. Shirin Fahimta Fuska dai shiri ne da yake kawo muku a abubuwa daban-daban, inda muke tattauna muku abubuwa da suka shafi rayuwa, ci gaba da ilmantarwa. A wancan makon da ya gabata mun tattauna muku tare da wasu zakakuran matasa kuma malamai kuma inji, duk gaba ɗaya dai babu abin da babu a ciki, a inda muka alƙawaranta muku kuma za mu ci gaba da wannan tattaunawa. A cikin ikon Allah ma a yau sun ƙara a shigo mana cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, inda za mu ɗora a kan maudu'inmu wanda muka tattauna a mahimmancin lokaci, musamman ma ga 'yan uwa matasa. A baya mun ji abubuwa waɗanda suke da alaƙa tun daga addinin Musulunci, yadda ya faro, yadda aka yi amfani da lokaci. A wannan shirin kuma na san 'yan uwa da yawa akwai wanda za su ba mu abubuwa, musamman ma na misalai yadda matasan suke gugurmaya ake samun ci gaba da dai shauransu. Idan kuka biyo mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, za ku ji wa'annan abubuwa. Da farko dai ina yi wa Malam Aminu a barka da shigowa cikin wannan shiri. Malam Aminu, barka da dawowa. Masha Allah. Sannan ina yi wa Malam Yusuf, wanda dai aka fi sani da Karofi, a shi ma barka da shigowa cikin wannan shiri. To injiniya shi ma dai yau gashi dai injiniya yau gaba ɗaya ka da kama ba mu sani ba injiniya ko daga can dai kake ne, amma dai injiniya mu ne ma barka da shigowa karo na biyu a cikin shirin Fahimta Fuska. To Malam Aliyu, kai ma ina maka barka da shigowa cikin shirin Fahimta Fuska. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai shehin malami, shi shehin malami dai gashi ya yi shiru, to amma dai da ka gani yana ta lissafi, yana ta abin nan, ba wai gudunmuwan nan taka guda 100 za ka faɗa ba, na baya bayan ma kawai sun ishe mu, ba sai ka abin nan ba. Da fatan za a yi wa 'yan kallo a sallama. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai kuma a dattijo kuma ɗan saurayi, a gashi nan dai kama a fada yake, Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Malam Umar, barka da shigowa cikin a wannan shiri. To masha Allah, wa'annan dai bakin duka da su za mu tattauna, inda za mu ji abubuwa daban-daban a kan abin da ya shafi muhimmancin lokaci kuma daɗi da gudunmawar da matasa a suka bayar. A inda da farko a yau kai tsaye zan tafi inda yake kallo na, zan fara da Malam Aliyu. Malam Aliyu, tun ɗazu na ga fesin ɗina kake, wato muna ta musayar kallo da kai. Ni haka ma fara bani tsoro Malam Aliyu, shi yasa na ce to kai tsaye bara in to gare ka, don yau ban san me ka kunso mana ba. Malam Aliyu, me zaka ce yau a shirin namu, kuma me zaka ɗora akan abin da ka faɗa a baya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Malam Aliyu, sai ka mic ɗinka yauwa.
Dukan godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga shugaban halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara dawo da mu wannan waje mai albarka bisa ni'ima da ya mana ta lafiya da kuma ni'ima ta lokaci. Kamar yadda za mu ci gaba da wannan shiri, kamar yadda mai gabatarwa ya bayani cewa mahimmancin lokaci ga matasa da kuma shi gudunmawar da su matasan suka bayar a duniya ma baki ɗaya. To ba na so na ainihin maimaita abin da aka faɗa satin da ya wuce ko kuma kwanakin da suka gabata, sai da kawai za mu ɗora ne kamar yadda mai gabatarwa ya umarni. Hakika bayan ayoyi da hadisai da kuma ainihin maganganu na malamai da suka gabata akan mahimmancin lokaci da ainihin amfani da shi kansa lokacin a rayuwar ɗan adam, wannan abu ne mahimmanci, bayani ya gabata. Yanzu sai mu duba ga gudunmawar da matasa na baya suka bayar a zamanin da da kuma na yanzu. Shin wani irin gudunmawa matasa suka bayar tun daga farkon?
Malam Aliyu, ka ɗan ɗaga mic ɗinka saboda masu kallo su ji ka sosai.
Masha Allah. Shin wace irin gudunmawa matasa suka bayar a zamani na baya, musamman zamanin sahabbai da kuma ainihin zamanin tabi'ai da kuma zamaninmu na yanzu, Da muke ƙarni na 14 ko na 15. Hakika malamai sun yi rubuce-rubuce, sun yi talife-talifai wanda lokaci ba zai ba da dama a bayani ɗaya bayan ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Amma daga ciki mu ɗauki rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda suka yi amfani da lokacinsu. Misali, babban sahabi wanda mashahuri ne kuma ɗan masu kuɗi, ɗan manya, wanda akwai izina, akwai darasi da yawa da za mu ɗauka a rayuwa tasa, duba da cewa dukiya ba ta ruɗe su ba, kuma jin daɗi da ni'ima ba ta ruɗe su ba, sun yi amfani da lokacinsu da samartakarsu, sun ba da gudunmawa addinin musulunci, wato Mus'ab bin Umair. Kowa ya sani, musamman malaman tarihi da malaman sira, cewa Mus'ab bin Umair ɗan masu kuɗi ne, ya fito daga cikin gidan manya, kuma matashi ne. To me yawa gudunmawa ta musulunci? Haƙiƙa ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jikinsa da kuma dukiyarsa, duk da yake ya samu wani ƙalubale ƙwaya ɗaya. Duk da wannan kuɗi da suke da shi, tun da aka samu labarin ya musulunta, sai iyayensa suka ɗauke ainihin hannu daga gare shi, suka daina taimaka masa. Duba da cewa duk wata riga mai tsada kafin ya musulunta kenan idan ta shigo, kamar yanzu a ce duk wata shadda, wata galila ko wata waya, tunda yanzu a zamanin ana matasa fafar su kawai waya, iPhone kaza, iPhone kaza. Kwanan ma ke jo ta waya ta shigo kusan kama ce kusan $1,000.
Gaskiya ne, wato aka makalla an samu damar a karɓar ta kenan.
To ai sai dai ya tambaye ka kai bai gabata ba.
Na'am.
Idan taka ta zo ta nema ta tana nan tafa insha Allah.
Gaskiya ne.
To a wannan lokaci wannan dukiya ta iyayensa ba ta ruɗe shi ba, ya ƙi ya amfani da lokacinsa ya taimaka wa addini da duniya baki ɗaya. Dan lokacin da iyayensa suka ji labari ya musulunta, sai gaba ɗaya suka ɗauki hannunsu da taimakawa da suke masa, suka daina ba shi duk wani taimako akan cewa sai ya ba addini na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kai bari ma sai da mahaifiyarsa ta ce ta daina ci, ta daina sha, har sai ya da addininsu. Ƙarshe dai Mus'ab bin Umair, duba da ƙarfin imani da kuma jarumta ta matasa, ya ce in za a ce ranki ya kai 100 ko sama da haka, za a dinga zarasa ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya.
Wato idan na fahimta Malam Aliyu, a lokacin kaga yana a matsayin matashi, kamata ya yi a ce to tunda yana jin sa shi yanzu matashi ga kuɗi kuma, to kamata yanzu ya karkata a wasu ɓangarori Na sharholiya, ko kuma ya kasance ma ya kasance ko da a cikin jama'a a ce kamar yanzu matasanmu a ce wani ai shi ya fita daban.
Yawwa, ya ruɗe shi. Na sharholiya. Shine.
Misali zaka ga idan muka kwatanta da wannan zamani, idan mutum yana da ɗan abin hannu kuma yana matashi, yau shi ne wannan mota kamar yadda ka faɗa, ko wannan waya, gobe shi ne kaza, shi ne kaza. Amma duk wannan a lokacin da yake yana da buƙatar wannan dukiyar, amma ga baki ɗaya a ya tattara. Wannan shi ke nuna mana kenan matashi a dole ya yi amfani da lokacinsa wajen koma menene ya samu na jin daɗin duniya ko na abin nan, matuƙar zai yi amfani da wannan lokacinsa ya kai rayuwarsa ga tudun mun tsira, ya yi amfani da ita. Idan na fahimci akaramakallahu kenan. To akaramakallahu, zan so in ɗan baka ka sha ruwa a sabida wannan bayani da ka koro mana, inda kuma kai tsaye zan komo a wajen injiniya. Shi kuma injiniya na san yau ya tanado mana, ban sani ba gudunmoyin da ya bayar ko kuma a matsayinsa na matashi, ban sani ba zuwa yanzu na'ura injiniya guda nawa ya yi, ko kuma ban sani ba shi ma mota ya haɗa mana, ko dai gashi nan da abubuwa da yawa. To injiniya, da fatan a kaji ya malam ya koro jawabi, kuma kai ma musamman ɓangaren ka na injiniyanci, a za mu so mu ji wace irin gudunmawa matasa suke bayarwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri da muke gabatarwa.
Injiniya, mic ɗinka ya ɗan yi sama saboda mu ji ka sosai.
To shikenan. Kamar yadda ka yi magana akan cewa wace gudunmawa su matasa suke bayarwa, ko kuma wannan amfani suke da lokacinsu. Gaskiya ne, a wannan lokaci matasa sosai da na baya ma, yanzu kamar misali da zan baka, kamar ka ɗauki Najeriya, in ka duba waɗanda suka yi gwagwarmaya har ta zamanto Najeriya ko kuma wani abun, ka duba shekarun da suka yi wannan gwagwarmayar, ba wayansu wannan ba ne. Amfanin da suka yi da lokacinsu da kuma gudunmawar da suka ba shi ne har yanzu sun kai 80 ɗin ma kuma 70 ɗin har yanzu dai da su ake A wannan ake fafatawa.
Da su ake na.
Kamar yanzu in ka ɗau Kamar wanda yake riƙe da Facebook, wato wanda yake ƙirƙiri shi Facebook ɗin.
Facebook, na'am.
In ka duba matashi ne.
Ikon Allah.
Ko ba haka ba ne? To kaga ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske sosai ta hanyar technology. Tunda yanzu bana jin ka tara mutane 10 baka samu bakwai suna amfani da shi ba, shi Facebook ɗin.
Gaskiya ne.
Kuma shi Facebook ɗin, like za a iya cewa yana da advantage, tunda an san komai a rayuwa yana da amfani da rashin amfaninsa, ko ba haka ba?
Da rashin amfani, gaskiya ne. Na'am.
Ya danganta da yadda shi mutum ya yi amfani da shi, ko ba haka ba? Tunda akwai wanda za su yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, akwai kuma wanda za su yi amfani da shi ta wata hanya daban.
Gaskiya ne. Ta hanyar daban, na'am.
To amma in ka duba shi wanda ya samar da shi ɗin matashi ne sosai da sosai, ko ba haka ba ne?
Na'am. Irin da kaɗan misali haka ka girme shi ko kuma baka ba shi dai shekara.
Ai in aka ce matashi, ina jin har ɗan shekara 30 ma ko wani abu za a iya sa shi a matsayin matashi.
To injiniya, ai kai yanzu da ina zaton ma an abun nan, to amma dai yanzu muna jin ka injiniya saboda lokaci. Na'am.
Kaga matashi ne, ko ba haka ba ne? Ya ba da gudunmawa sosai da sosai, ko ba haka ba?
Eh. Na'am.
Sannan ɓangarori, ko ba haka ba, na ɓangarorin research da su abubuwan da za su taimaki al'umma, ko ba haka ba? Wanda aka research, zaka in ka duba za ga waɗanda suka yi tun suna da ƙuruciyarsu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Na'am.
Suka ba da wannan gudunmawa wacce har yanzu ana amfanuwa da ita.
Gaskiya ne. To injiniya, kamar yadda ka ba da misali yanzu gashi wanda ya ƙirƙiri shi wannan hanya ta sada zumunta ta Facebook gashi matashi ne. Kuma ka fara ba mu misali da ƙasa Najeriya. Mu ɗauki ƙasa Najeriya yanzu injiniya. Me yasa za ka ga da yawan matasa mu ba ma tunanin mu zauna mu ma mu yi wasu abubuwa waɗanda za su kasance yau a ce matashi ya ƙirƙiri wani abu da gashi ba duniya ba iya ƙasarsa ne take amfani da shi ba, duniya ne take amfani da shi. Bayan duniya ne take amfani da shi, abun nan ya haɗe yaro, babba, tsoho da ma kowa da kowa, kowa zai iya amfani da wannan abun. Shin injiniya, me yasa matasan mu yanzu muka fi mai da hankali ya za in gina gida mai kyau, ya za in hau mota mai kyau, amma duk tunaninmu ba ma tunanin ya za in amfani da wannan a matsayina na matashi in ƙirƙiro wani abu da zai kasance kowa ya amfana da shi?
So gaskiya a nawa fahimtar shine su kansu matasan wanda suke yanzu kamar iyaye ko manya sun ba da gudunmawa wajen rashin faruwan wannan abu, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am.
In ka duba kamar su lokacin da suka yi amfani da lokacin nasu ko kuma suka yi ƙirƙiro abubuwan da ya amfanar da mutane, yanda aka yi treating ɗinsu, ko ba haka ba? Yanda aka ba su support da gudunmawa, ko ba haka ba ne? Ba kamar yanzu ba, ko ba haka ba?
Wato kana nufin kenan su wa'yannan da suke wannan ƙirƙire-ƙirƙiren lokutansu aka kiyaye musu. Misali yaro ana kula zuwa da makarantarsa, in ya dawo me yafi mai da hankali ɓangaren.
Ba ma ya ba ma lokaci ba, kamar yanzu za ka ringa jin labari akwai yaron da yana wasa haka ya ƙirƙiri mota ko kuma ya ƙirƙiri wani abu, ko ba haka ba ne?
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Wanda kawai a cikin wannan ɗinsa ne ɗan katakwaye da ɗan me zai wannan, ko ba haka ba? Akwai yara da suke da fikira, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga a sa misali za su samu financial support, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Za a ɗauke su in makaranta ce ba sa zuwa, ko ba haka ba? A sa su yanda zai zamanto abun nan an yi shi a hanya wacce take zai zamanto an yi improving ɗinsa, ko ba haka ba? Da zai zamanto ya yi amfani ga mutane. Ko kuma shi ɗin a ɗauke shi, ko ba haka ba ne? A ga me yake buƙata, kayan aiki yake buƙata a bashi wanda zai zamanto ya yi amfani da shi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
In set up ya yi wanda ake wasa, ko ba haka ba ne? Wanda kawai wasa za a yi da shi sai wanda za a yi amfani da shi, ko ba haka ba ne?
Na'am, gaskiya ne.
To kaga na farko kenan su manyan yanzu they are not after that, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Sannan kuma da wahalhalun rayuwa da ake ciki, kowa burinsa yanzu ya ci ya ƙoshi, ya za a yi surviving, ko ba haka ba ne?
Eh, gaskiya ne.
Tunda shi kansa yanda za ka yi surviving ɗin shi ma wani fighting ne. Sai ga wani lokacin fighting ɗin da za ka yi na surviving before kuma nutsuwa ta zo ma kai tunanin cewa me ya kamata ka ƙirƙiro ko kuma me ya kamata kai wannan da shi.
To injiniya, ina ganin bara in barka ka abun nan inda zan dawo maka, inda kai tsaye kuma zan koma wajen Malam Aminu. Malam Aminu, ka ji injiniya yadda ya kawo mana misali na gashi wanda ya ƙirƙiri ita wannan kafa Ta Facebook. A gashi matashi ne kuma mun tattauna abubuwa yadda suke masu muhimmanci, kasancewa mun yi duba ake cewa wai adon tafiya, me yasa mu yanzu matasan mu ba sa amfani da lokacin su wajen irin kirkire-kirkire da shauran irin waɗannan abubuwan. To kai ma Malam Aminu, me za ka iya cewa a game da me yasa yanzu matasan mu galiban lokutan sun fi tafiya a wani abu daban maimakon su tsaya su yi tunani cewa su ma yau a matsayinka na matashi akwai abin da idan ka yi shi yanzu in ka tsufa baka isa ka yi shi ba? Ya kamata ka yi amfani da wannan lokacin naka na samartaka ka ƙirƙiro abin da za ka amfani kanka, shi ma kuma wani ya amfane ka.
To, akramakumullahu, kamar yadda dai malam ko in ce yan uwa suka riga suka yi bayani, al'amarin haka yake.
Mm. Na'am.
Dangane da amfani da lokaci da kuma rashin amfani da lokaci da yanzu matasa da dama ba su fiye kula da shi ba, wata matsala ce na cewa kamar yadda ake cewa samun guardian da counseling daga wajen waɗanda suke magabata.
Mm. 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 Na'am.
Rashin cikakken samun tarbiyya wadda ta kamata shi ya sa mafi yawancin samari a yanzu matasa ba su fiye kula da lokacinsu ba.
Mm. Ba sa amfani. Mm.
Bari ma sai ka ji wai saurayi yana cewa shi yanzu lokacin har ya mai yawa. Bari zai ce ma shi har yana neman wani abu da zai ya kashe lokaci.
Ikon Allah.
Duk wanda ya ce yana so ya kashe lokacin shi, ya ɗan rage lokacin shi, yana so ya kashe kanshi.
Mm. To fa.
To duk wanda ya kashe lokacin ai ya kashe kanshi.
Mm. Ya kashe kansa, gaskiya ne.
Suna cewa duk wanda yake so ya san matsayin shi in ya girma, to ya duba ya ga matsayin shi a yanzu.
Mm. Mm.
Yanzu me yake?
Mm.
Da akwai wanda manyan mutane suke cewa duk wanda ka ga yana wai bara da girman shi, to wataƙila lokacin yana ƙarami bai yi bara ba.
Mm.
Inda a ce lokacin da yake ƙarami ya yi bara a lokacin ta ya sha wahala, to in ya girma ba zai yi ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To amma mafi yawanci samari suna shagalta da wasu abubuwa wanda suke ƙwaya uku.
To.
Asali saurayi idan ya samu abubuwa ƙwaya uku to sai Allah. Ya zamanto ya ga yana da lokaci.
Na'am. Mm.
A wannan lokacin ya kamata ya yi wani abu, amma saboda rashin tunani ko rashin wanda za su nusantar da shi sai ya ga cewa yana da lokaci.
Mm. Mm.
Sannan kuma a ce yana da menene, yana da dukiya, ko kuma a ce alal aƙalla ya ɗan samu mawadaci ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma ya zamanto yana ganin yana kan samartakar shi.
Mm.
Idan waɗannan abubuwan ƙwaya suka uku suka riga suka haɗu ga dukkan wani saurayi, to in dai ba Allah ne ya kiyaye ba aka samu wanda zai dinga nusantar da shi, to sai Allah.
Na'am, wato idan na fahimta kenan a Malam Aminu, shi kansa ya kamata ya kasance ana sa mutum akan hanya. Masalan tun ka ce yana ƙarami kenan ya kamata misali a fara ɗora shi akan kiyaye lokaci kenan. Yau in ya je Islamiyya ya dawo boko a sashe kaza, ya san lokacin baccinsa, in ya tashi nan muraja'a, haka kenan kake nufi?
Sosai sosai.
Na'am.
Malamai na tarbiyya suna cewa kamar matsalar duk da wannan matsala ce ta tarbiyya, irin samar da saurayi,
Eh. Na'am. Malaman masana harkokin koyarwa kenan, education kenan ko?
masha Allah, masana na harkokin koyarwa da masana na hanyar yadda za a tashi yaro ya tashi tashi wanda ya kamata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Suna bayani cewa irin waɗannan abubuwan na tarbiyya ana samun su ne tun kafin ma ka auro mahaifiyar yaro.
To.
Ma'ana yanzu matashin da zai tashi ya amfani da lokacin shi tun kafin a haifo mahaifiyar shi, zaka iya zama ka tsara wannan.
Mm. Na'am.
Ma'ana tun kuskuren da za a samu wajen kafin a yi aure, bayan an yi aure, in yaron ya tashi ya ga a gidansa ana amfani da lokaci, mahaifin shi ya saba baya kai shi makaranta da wuri.
Mm. Mm. Lokaci. Na'am. Mm.
Tun yana ɗan ƙarami in za a kai shi kullum a makare sai an bawa masu gadi haƙuri.
Mm.
To tun daga nan akan abin da ya tashi a nan zai menene. Amma ya tashi ya ga mahaifin shi baya wasa da lokaci.
Na'am. Mm.
Ya ga cewa mahaifin shi ko da mahaifiyar ita tana da wasa da lokaci sai ran shi ya ɓaci ya yi faɗa da safen zai kai shi makaranta. To irin wannan zai taimake shi wajen sanin ya za a yi amfana da lokacin shi.
Wato a Malam Aminu, sai in ce Allah ya saka da alkhairi. Wato muna magana akan abubuwa wanda suke na kiyaye lokaci, sai kuma ka shigo da wani maudu'i wanda yake shakundum gabaki ɗaya. Wato shi kansa kenan a mutum abin da ya tashi ya ga ana yi shi kansa yana da tasiri kenan. Kasancewa yaro yana kula da wasu abubuwa, to daga nan har zuwa girman sa ya kai matsayin matashi, irin wayannan abubuwan kenan da ya gani ana yi, ba a kiyaye lokaci a gidansu, ba a shauran abubuwa, yana da tasiri kenan a cikin rayuwarsa.
A sosai sosai.
Mm.
Ai suna cewa ma wai yaro in za ka dinga zaunar da shi kullum kai ta mai bayani ka kula da lokaci, ka kula da lokaci, wannan baya tasiri kamar yadda zai fito ya ga mutanen gari.
Mm.
Kamar yadda zai zauna da kai yana mu'amala da kai, ya ga yadda kake kulawa da lokaci. Saboda tasirantuwa ta hanyar aikin mutum ya fi sama ta bayani.
Ta bayani, wato ƙalubale ne wannan kenan, musamman ma ga 'yan uwa waɗanda suke da zan ce yara ko kuma wanda suke ƙoƙarin nusashen da wasu suma akan su gyara halinsu, wato sai ka fara gyara kanka kenan sannan waninka zai gyaru.
Gaskiya sosai sosai. In dai kana so wani ya gyaru, to ba zai zo kullum kai ta faɗa ba akan a kula.
Na'am.
Yanzu na ce yau misali za mu yi wani abu a zo da wuri, sai zamanto ni ban zo da wurin ba.
Na'am.
Wani alal aƙalla ko da yana tunanin zuwa da wuri, gobe idan na ce a zo sai ya ce ai ma mun zo ma ba zai zo ba, sai mutum ɗaya ya ƙi zuwa, ragowar a zo da wuri. To da haka da haka kuma duk sai a saki wannan abu. Amma alal aƙalla ko da mutane ba za su zo ba, kai kana zuwa, to za a samu wani wannan aikin naka sai ya tasiri a kan shi, sai zamanto yana zuwa da wuri.
Gaskiya. Na'am.
Ma'ana dai matsalar mu ta rashin kulawa da lokaci da samari ko matasa suke da ita, wani abu ne wanda yake da asali ta wasu ɓangarori da dama, wanda idan ana so a gyara to dole sai an gyara tun daga asalin.
Da lokaci, na'am. Asali. Na'am. Na'am.
Saboda in ba a gyara root na abu ba, to abun ba zai taɓa gyaruwa ba.
To Malam Aminu, ina tunanin kai ma zan barka ka huta. Tabbas wannan abu ne ko in ce wata jijiya ce wacce ka ɓamɓaro ta, kuma na san akwai su da yawa. Kafin mu dawo, ina ganin kai tsaye zan dawo ɓangare na na hagu, inda zan tafi a wajen Malam Umar. Malam Umar, za ka ga yanzu da yawa matasanmu, mu ɗauki ɓangaren tunani. Za ka ga yanzu matasanmu ya kamata a ce lokutan da suke da shi zama suka yi suka dinga wasu tunaninnika masu kyau. Amma yanzu da yawa idan za ka auna tunanin matasa, za ka ga tunani ne wanda za a ce gurɓataccen tunani wanda ya karkata ne wani ɓangare daban. Maimakon ya kasance a tunaninsu ya dawo ɓangaren da za su yi amfani da lokacinsu. Shin wasu irin shawarwari za ka yi bayar musamman ma matashi ya kasance ya yi amfani da lokacinsa a wajen gina tunani, kasancewa Hausawa suna cewa mutum a ƙwaƙwalwarsa ake ginawa ba jikinsa ba?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Da farko dole ne ya zamana cewa an tsaya tsayin daka wajen ci gaba da yi wa matasa 'yan uwanmu kanikancin tunani.
Na'am.
Ƙwarai da gaske, domin kamar mota ce.
Na'am.
Mota an bata samu kyakkyawan bakanike ba, to za a yi ta zuwa, za a yi ta kwan gaba kwan baya kenan.
Mm. Mm. Sai an je sai a dawo.
Ƙwarai da gaske, za a yi ta gaba ana baya. Abin da nake son fito da shi a nan shine akwai wasu abubuwa guda uku wanda ƙasa, akwai ƙasa wadda ta ci gaba, sannan akwai ƙasashe masu tasowa, sannan akwai ƙasashe wanda za a ci masu ƙarancin ci gaba ko wanda ba su ci gaba ba a yadda kalmomin suka zo.
Na'am. Mm. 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 Na'am, to wai anya injiniya kai ma ko ba masu karantar tattalin arziki ba ne ba? Saboda na ji gaba ɗaya karatun yau ya tafi ɓangaren nan, to shi ma akwai amfani da lokaci kenan a nan.
A ƙwarai kuwa, domin lokaci shine madubin komai ai.
Na'am. A'a, gaskiya ne.
Yauwa. Idan ka ɗauki ƙasa wadda suka ci gaba, duk wasu abubuwa wanda suke gurɓata tunanin matasa ko kuma wanda suke zama cikas wajen cewa tunani ya inganta, su sun gama da shi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Dole na farko ya zamana cewa mutum ya tashi ba shi da matsalar lafiya.
Mm.
Bi ma'ana duk abin da ya shafi danganci lafiya, harkar lafiya, harkar asibiti, duk wannan an riga an tsaya masa, an ɗauke masa, ko kuma in ya je ya san ba shi da wata matsala.
Mm. Mm.
Sannan ya zamana cewa na biyu, bayan harkar asibiti akwai harkar ruwa, harkar wuta.
Mm. Mm.
Ya zama cewa duk mutum tunaninsa ya tashi daga kan wannan abubuwan.
Daga kan, na'am.
Yauwa, zamana cewa ba su ne abubuwan da kullum da ya tashi su ne zai dinga tunani ba. Ta ina zai fara?
Zai dinga ta.
Na farko akwai aikin yi, akwai ruwa wadatacce, akwai wuta.
Mm. Mm.
To kaga daga lokacin da aka ce waɗannan abubuwan an same su, to dole kuma wato tunaninsa zai yi tsalle ya tafi mataki na gaba, wanda shine next level kenan.
Mm. Mm.
Zai tafi mataki na gaba, waɗannan duk an riga an gama da su.
Gaskiya ne. An gama da su.
To daga lokacin nan kuma kaga zai tunani yanzu ba shi da wannan matsalolin dama, kuma su ne matsalolin da suke addaba ko mutane.
Mm. Mm.
Tunda in ka duba wasu ƙasashe da dama, duk ƙasashen da aka fi samun matsalolin inda aka fi yawanci kowa yana neman abin da zai kai bakin salati ne.
Mm.
Ana tashi abin da za a kai bakin salati ne. Amma ya zama cewa duk waɗannan abubuwan an tafe muku wadda wani kaso mai tsoka daga ciki, to insha Allah za a samu sauƙi wajen tunani ya zama cewa ya zama ingantacce ga matasa baki ɗaya.
Mm. Za a samu sauƙi. Mm. Mm.
Daga lokacin da hakan ta samu, to matasa kuma za su fara tunanin to ko da ba ko da yaushe suna alaƙantuwa ko kuma jinkirin gwamnati sai ta sama musu abin yi ba.
Mm. Mm.
Akwai sana'o'i, akwai abubuwa, akwai santoci wanda za su je su yi rijistoci a kuɗaɗe mafi sauƙi.
Mm.
Domin ganin cewa sun ƙaru da wannan abin da ake koyawa, sun je sun ƙirƙiri wasu abubuwa wanda su ma za su tsaya ko kuma ya zamana cewa suna samun wasu kuɗin shiga.
To Malam Umar, ka shararo jawabi kuma a za mu ɗan je mu huta hutun takaitaccen lokaci. A idan mun dawo, Malam Umar, ba da jimawa ba za ka ɗora, kasancewa kai ma ka na ji ka ka jijjigo wani ice wanda ban san reshina nawa ne a jikinsa ba. A masu kallo, da fatan za ku ci gaba bibiyan mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, inda za mu je hutun takaitaccen lokaci. A ba da jimawa ba za mu dawo, da fatan za a tsaya a akwatunan talabijin, nan ba da jimawa ba za mu dawo.